Ƙasar Nijar ta cimma wata matsaya ta rage farashin magunguna a cikin ƙasar ta Nijar, tare da rage kowane magani ɗaya da kuma kowane abin da ya shafi al'amarin lafiya na ƙasar Nijar ɗin, tare da cire kaso 50 a cikin 100. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin nasarar gwamnatin mulkin sojan da ta yi ta ƙasar Nijar na wajen rage farashin magunguna da kuma rage farashin irin kula da lafiya a ƙasar Nijar ɗin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya, yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Nijar ta shiga wani kyakkyawan aiki a cikin ƙasar Nijar ɗin wajen ganin cewa ta rage farashin magunguna a cikin ƙasar Nijar ɗin, ta yadda take rage kowanne magani, take rage mai kamar kaso 50 a cikin 100, wanda kuma a wannan lokaci wannan gwamnati ta mulkin sojan General Abdulrahman Tchiani abu ne wanda ake ganin cewa ya yi hoɓɓasa, duba da ake da inda ake da taɓarɓarewar lafiya a cikin ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu haka kuma ya fara samar da sauƙi a dangane da ɓangaren kula da al'umma da lafiyarsu da ake a cikin ƙasar ta Nijar. Hakikanin gaskiya, wannan lamari ya yi wa mutane daɗi, haka zalika ya daɗaɗa wa al'ummar ƙasar Nijar ɗin, duba da yanayin yadda al'ummar ƙasar Nijar ɗin suke neman taimako a cikin wannan lokaci, wanda kuma suka fara samu a dangane da shugaban ƙasar Nijar ɗin General Abdulrahman Tchiani. Lalle hakikanin gaskiya, wannan lokaci ne irin wanda ya kamata a fito a yi murna tare da biki wanda za a aiwatar a tabbatar da cewa an yi farin ciki, wanda kuma Lamine Zeine, shugaban ministoci na ƙasar Nijar ɗin, shi kansa ya bayyana irin nasarar da gwamnatin ta samu wajen rage hada-hadar abubuwa irin waɗanda suke na cutarwa haɗe da zalunci a cikin ƙasar Nijar ɗin, tare da kawo ƙarshen dukkanin waɗansu abubuwa waɗanda suke sa ƙasar Nijar ɗin tana zama koma baya, musamman ɓangaren ambaliyar ruwan saman da aka yi a cikin ƙasar Nijar. Sun tanaji maƙudan kuɗi don rabawa talakawan ƙasar Nijar ɗin ta yadda za su samu su sauke raɗaɗin da yake cikin zuciyarsu. Wannan abubuwa duk da ake a ƙasar Nijar, iya adalan shugabanni ne za su iya aiwatar da wannan, ba azzaluman shugabanni ba. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da irin hoɓɓasa ɗin da General Abdulrahman Tchiani a cikin ƙasar ta Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.